والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, yau da ikon Allah karatunmu zai ci gaba a cikin wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na al'imamu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda yau karatun namu zai tashi a babi na 34, shine babu laisal wasilu bil mukafi, babin da yake magana akan ba mai sada zumunci ba ne wanda yake ramuwa. Wannan ba a kiransa mai sada zumunci. Wanda yake zuwan mun, ina zuwan masa, amma wanda baya zuwan mun, ba na zuwan masa, wannan ba a ambatan ka mai sada zumunci. An gane? Mai sada zumunci na hakika shine wanda yake zuwarwa wanda baya zuwan mar. An gane? Yake kula wanda baya kula shi, yake baiwa wanda ya hana shi. Ina fata an gane. Hadisin da malai ya kawo a ƙarƙashin babin: حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش والحسن بن عمرو وفطر عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو وقال سفيان، ما شاء الله. وقال سفيان لم يرفعه الأعمش إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ورفعه الحسن وفطر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الواصل بالمكافئ. Yace ba mai sada zumunci ba ne wanda ya tsaya a iya sada zumuncin wanda ya sadar mar, ma'ana wanda yake yin ramuwa.
Yi man in maka.
Yi mun umma. Na faɗa rannan na ce ai ko mahaukaci zai iya yin haka. Ya san mai bashi, ya san mai zuwar mar, zai je wa wanda ya zo mar, zai bai wanda ya bashi. Me matsala nan? Wace gwaninta aka yi? Gwanintar ita ce ka kula har wanda bai kula ka ba, ka sadar da zumuncin wanda bai sadar maka ba. A nan jarinta take. Kuma ina faɗa maka, a cikin yan uwanka kaf, wanda ya ƙi kula ka, kai kuma sai ka kula shi, to wannan zumuncin fa ya kula da akan sadar da zumuncin wanda daman yana sadar ma. Me yasa ya kula da? Shine sai ka yi yaƙi da zuciya zaka iya. Kun gani? Sai ka yi yaƙi da zuciya zaka iya. Ka baiwa wanda ya hana ka, sai ka yi yaƙi da zuciya zaka iya. Ka yi wa mutum magana a lokacin da ka san shi baya maka, sai ka yi yaƙi da zuciya zaka iya. Wane ya ce baka isa ba, kai kuma ka ce masa ya isa, sai ka yi yaƙi da zuciya zaka iya. Da haka ya ce wanda yake zuwar wa mai zuwan mara, ai wannan normal abu ne. Wanda yake bai mai bashi, wannan normal abu ne, kowa ma zai iya. Amma jarinta shine ka yi wa wanda baya maka, ka kula wanda baya kula ka, ka bai wanda ya hana ka, ka sadar da zumuncin wanda ya yanke maka. Allah ka ba mu ikon yi. Akwai wahala ba?
Aljanna dama haka take.
Haka take. Don haka ya ce laysal wasul bil mukafi, walakin al wasul alladhi idza qata'ata rahimahu wasalaha.
Ko idza quti'at rahimahu wasala. Mai sadar da zumunci shine wanda in an yanke masa shi ko yana sadarwa. In an ƙi kula shi ko yana kula wanda ya ƙi kula shi din. Babi na gaba, babu fadalin man yasilu za rahimun zalimun. Wanda yake sadar da zumuncin, ko falalar mutumin da yake sadar da zumuncin ɗan uwansa azzalimi. Ɗan uwansa wanda yake zaluntarsa, amma bai kalli wannan zaluncin ba, yayi ƙoƙari ya sadar da zumunci. Kun lura? Wane mutum? Wannan yana da kama da wancan. Shi wannan azzalimi ne, cutar ka yake, kai ka sani. Amma duk da haka ka rintse ido ka sadar masa da zumunci, saboda ladan da yake cikin sadar da zumuncin ba shi kake kallo ba. Annabi ya ce a sadar, bari in sadar don in samu ladan. حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا عيسى بن عبد الرحمن عن طلحة عن عبد الرحمن بن أوي بن أوجسة عن البراء قال جاء أعرابي, wani balaraban ƙauye ya zo, faƙala sai ce ya Rasulallah, ko ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, allimni amalan, koya mun wani aiki, yudkilni aljanna, wanda in na aikata shi zan shiga aljanna. Ƙala sai ce la in kunta a ƙasartal khitba faqad a'radtal mas'ala. Duk da yake tambayar taka ƴar kaɗan ce in aka kalli kalmomin nata, sanar da ni aikin da zai shigar da ni aljanna, iya tambaye ke. To amma kuma a ma'anar tambayar taka tambaya ce mai faɗi. Ina fata an gani. Babu wani aiki a duniya ƙwaya ɗaya shine kaɗai in kai zaka shiga aljanna, wanne ne? Tarya tarya ake. Sallah, azumi, zakka, karatun Qur'ani, sadaka, wane ne wane ne, duka haka za a haɗa. Dan an je an yi lissafi dai ka hai. Amma a ce akwai wani aiki ƙwaya ɗaya da in ka riƙe aljanna kawai, wanne ne? Duk wani aikin alkhairi da za ka faɗa, to akwai aljanna a ƙarƙashinsa. Sallah akwai aljanna a ƙarƙashinta. Azumi akwai aljanna a ƙarƙashinta. Aikin hajji, zakka, sada zumuncin da muke zance, karatun alƙur'ani, sadaka, salatin annabi, duk waɗannan aikin aljanna ne. To amma matsalar inda take, wanne ne in kai kana da tabbas Allah ya karɓa kuma ya baka aljanna? Ba tabbas. Da haka da kai wani yanzu sai ka ƙara wani anjima, sai ka kuma yi, sai ka sake yi, har ka samu dai a har haɗa a har haɗa ka kai labarin yaje can. Ko ba gane ba ne? Wannan shi ne. Don haka sai manzala ya ce tambayar ta ka faɗi gare ta ta fuskar ma'anarta, duk da kalmomin nata ‘yan kaɗan ne. An gane? Amma sai ya ce a cikin nasma wa fakkun ragaba, ka ‘yanta baiwa. Kun gane? Sannan ka baiwa baiwa ‘yanci ko ka kunce ta. Kun ji kalmomin guda biyu? Ka ‘yanta baiwa, ka kunce baiwa daga bauta, ka bata ‘yanci. Ƙala sai ce a walaisa tawaye, ko kuma ku ai tunanin haka. Waɗannan abubuwan da na faɗa ba abu ɗaya ba ne. Ai kaman abu ɗaya ne.
Kamar abu ɗaya ne. Fakku raƙaba.
Yawwa.
Na sama.
Itiqun nasma, fakkun raqaba, abu ɗaya ne. Sai ce la, ba ɗaya ba ne ba. Itiqun nasma, abin da ake nufi da itiqun yanta baiwa, an ta'atiqan nasma, ka yanta baiwar gaba ɗaya da kuɗinka. Baiwar gaba ɗaya taka ce, sai ka yanta ta, ko ka saye ta gaba ɗaya ka yanta ta. Wannan shine itiqun nasma. Fakkun raqaba kuma an tu'inu alar raqaba, ka taimaka wajen yantawar. Ba taka bace gaba ɗaya, amma sai ka ce da mai ita yanta ta zaka ba shi rabin kuɗin. Ka fahimta? Ka ya yanta ta zaka ba shi rabin kuɗin. Kaga ka yanta rabi, shi mai ita ya yanta rabi. Wannan shine fakkur raqaba.
Kamar yadda mai bawa yana iya ba shi rabin Yanci ya ce na
Yawwa. Kamar yadda kana da bawa, za ka iya cewa ka ba shi rabin yanci. Idan bawa ya zama yana da rabin yanci, to ya kenan? Yau naka ne, gobe ba naka ba, jibi naka, gata ba naka ba. Haka za ku rinka raba kwanakin ku da shi. Yau ya maka aiki, gobe je na kashin kansa, in yana da rabin yanci kenan. To shine bambancin wannan yanta baiwa gaba ɗaya, wannan kuma taimakawa wajen yantawar da wani kaso na yancin. Ina fata an gane. To muhalli shahid ɗin karatun da ya kawo shi anan kuma sai ya ce wal manihatir ragub. Wannan abin da ake kira manihatir ragub, kaman a yanzu da ake cikin lokacin kuncin rayuwar abinci, wannan dan uwanka ne, kana so ka taimake shi, kana so ka sadan masa da zumunci ta fuskar mulaɗafa, ja a jika da tausayawa. Kana da wata katuwar raƙuma wacce ake tatsan nono a jikinta mai yawa. Kun gane maganar? A daidai yanzu lokacin damuna ake, ciyawar da za a bai dabbobi ba ta wahala. Kun gane? Sai kai kuma kana so ya samu abinci a daidai wannan lokacin, domin abincin ne a yanzu ba shi da shi. Sai ka ce zo ya kama wannan raƙumar taka ya kai gidansa, ya rinka iyo mata ciyawa yana bata, yana tatsan nono, yana sayarwa, yana sayan abinci. A wancan lokacin ma ba magana yana sayarwa bane, rabin abincin Larabawa nono ne. Ya rinka tatsa yana samun abinci a gidansa.
Aka makala, a wannan lokaci za mu misalta da shi yanzu.
Bari mu je kan wannan din. Misali, ko ba raƙuma kaɗai ba, ko saniya da take da nono sosai, ko raƙuma, ko akuya ma ana tatsan nonon ta ko wacce take mai nono sosai, sai ka ce ya kai gidansa ya ci gaba da tatsa yana samun abinci. In kaka ta yi, aka girbi, amfanin gona ya zo, shi yanzu ya samu abinci ya tsaya da ƙafafunsa, sai ya dawo maka da maka. Wannan shi ake kira manihatar rago. A wancan lokacin haka ake. To amma malam sai ce a yanzu me za mu misalta da wannan? Wani abu za ka bani in je in riƙe gidana da shi, da kaka in dawo maka da shi, wanda zai zauna a matsayin wannan? Na'am. Tambaya ake yi.
Ko ɗan kasuwa.
Eh? Yau za ta iya shiga cikin wannan gurin. Ina da motoci na haya, kai kuma ka iya tuƙin, ce ɗauki wannan. Ba balan za ka rinka kawon ba, kawai ka riƙe gidanka, amma kar ta ci baya wajen lafiyarta. Ka yi juye, ka yi ƙaramin gyara, idan kaka ta yi amfanin gona ya zo, kayan ki shinkafa ka dawo da mutata. Ko kuma mashin na acaɓa misali. Ɗauki mashin ɗina ka rinƙa yin acaɓa da shi kana samun abinci, ka zuba fetur, ka yi juye, ka yi ƙaramin gyara, in kaka ta yi ka dawo min da shi. Wannan zai shiga cikin manihatul marghub. Ina fata an gane. Ma'anar zance wannan yana sawa mutum ya samu aljanna kai tsaye. Ƙwarai kuwa. Domin ka nuna kana son maslaha ga wannan ɗan uwa naka. Sannan wal bai'u ala zirrahim, da kuma yin ƙari akan ma'abocin zumunci. Duk abin da zaka bai jama'ar duniya da makwabta da yaranka na kasuwa da waye da waye, to ya zama abin da zaka bai ƴan uwanka na jini ya ɗara nasu. Shine alfai'u ala zirrahim. Kakka zama inuwa giginya. Wa'ancin suna taya banka, kai masha Allah, ai ogan nan ba magana, ai wane ne wane ne, ka cika su da kyauta, nan kuma ƴan uwanka duk bakin su a bushe. A ba ai daidai ba. Kai wani ma sai kaga wasu ƴan uwan su ne abokan musaya wuta. Wancan ba a gaisa da shi, wancan ana gaba da shi, wancan ya rena ni kaza kaza, duk ƴan uwan fa kenan. Amma an fito daji kuma za a yi da abin da ya kamata yi. An gani? Sai ya ce fa in lam tuti, kaga waɗannan abubuwan da aka faɗa maka ayyuka ne na shiga aljanna. Baiwa ɗan uwanka wani abun amfani ya je ya riƙe kansa, daga baya dawo maka shi. Bayar da wata extra kyauta ta musamman ta ja a jika ta zumunci da 'yan uwanka, ayyukan shiga aljanna ne.
Sai ya ce fa in lam tudik zalika, amma in ba za ka iya wannan din ba fa, eh, in ba za ka iya wannan ba fa amru bil ma'ruf, ka zama mai umarni da kyakkyawan aiki. Wanha anil munkar, ka rinka hana mummunan aiki. Kun gane? Ka tsaya tsayin daka cikin yan uwanka gaba ɗaya, ka sa wa 'ya'yansu ido, kowanne sai ya rinka zuwa makaranta, kowanne sai ya zama mai tarbiyya, kowanne sai ya yi abin da ya kamata ya yi na da'a. Ka san akwai ɗan uwan da ba ruwansa da 'ya'yan yan uwansa, in me za su yi ba zai ce musu ƙala ba. Kun gane maganar? Akwai wanda kuma in an gan shi ya girma to ba za a yi barna ba, an san zai magana. Eh, sai ce fa in lam tutik zalika, in ba za ka iya yin haka ba fa, sai ce fa kafu lisanika illa min khair, ka kame bakinka, ka aji ka faɗi komai sai alkhairi. An gane? Duka waɗannan ayyukan shiga aljanna. Babi na gaba, babu man wasala rahimahu fil jahiliya summa aslama, wanda ya sadar da zumunci a jahiliya sannan sai musulunta. An gane? حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير قال حكيم بن حزام أخبره أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أرأيت أمورا كنت أتحنس بها في الجاهلية من صلة رحم وإتاقة وصدقة، فهل لي فيها أجر؟ Waɗansu ayyuka da na sadar da zumunci na saba da su a jahiliya, na ‘yan tabayi, na sadaka, shin wai yanzu da na musulunta, waɗannan abubuwan da ne a jahiliya, shin ina da lada a kansu? Tambayar da yake nan. Ƙala hakimun, hakimu sai ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aslamta ala ma salafa min khairin. Duk wanda ya musulunta, ya musulunta akan wani alkhairi da ya gabatar na jahiliya, ladansa yana nan ya shigo da shi musulunci. Shi alkhairin da ka aikata a jahiliya, to ka shigo da shi musulunci. Amma sharrin da ka aikata a jahiliya, kana musulunta Allah ya ruguza shi. Da Allah ku ji wata falala fa. Eh, falala Ubangiji. Don haka abin da ka aikata a jahiliya na alkhairi, ka musulunta ne a kansa, ma'ana yana nan. Abin da ka aikata na laifi kuwa, Allah ya goge shi saboda falala irin ta Ubangiji. Allahu akbar. Allah ka ƙara mana falala. Babi na gaba, babu silatu zirrahimil mushrik. Kun ji? Wal hadiya. Babin sadarwa da ɗan uwanka zumunci, ɗan uwan naka arni. Eh. Kai musulmi kuma kana da ɗan uwa arni. Shin za ka iya sadar mar da zumunci? In ka sadar mar da zumunci za ka samu lada? Kafin mu shiga cikin babin ma, amsa ita ce eh. Za ka iya sadar mar da zumunci, kuma za ka samu lada in ka yi zumunci. Za ka iya bashi kyauta, kuma za ka samu lada in ka yi kyauta. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رأى عمر حلة سراء فقال: يا رسول الله، لو اشتريت هذه فلبستها يوم الجمعة وللوفود إذا أتوك. Shi Umar bin Khattab ne ya ga wata riga mai kyau an yi mata ado ƙira Siriya, shine Sira, wacce aka yi ta a Siriya. Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, law ishtaraita hazi, kai ina ma dai ka sayi rigar nan, falabista ha, ka rinka sa ta yawmul juma'a, ranar juma'a, walil wufudi idza atauka, da kuma ranar da kai baki zaka gana da su, sai ka rinka sawo ta.
Faƙala, sai manzo Allah ya ce, ya Umar, ya Umar, innama yalbasu hazihi, yalbasu ko yalbisu, yalbisu, innama yalbisu hazihi man la khalaqa lahu, wanda suke sa irin wannan rigar waɗanda ba su da rabo a gurin Allah. Ma'ana riga ce ta arna, tana da wani kyalkyali ne irin na irin fararen kayan nan da waɗanda mutane suke ɗinkawa, kuma tana da wani wasu zane-zane a cikin ta, drawing drawing hakan. Sai ce waɗanda ba su da rabo ne suke sa wannan rabo. Kun ji amsar da ya bashi? To ana nan ana nan kuma, summa uhudiyan nabi sallallahu alaihi wasallam minha hulalan, sai aka baiwa manzon Allah kyauta, waɗansu suka kawo manzon Allah kyautar kaya irin waɗannan kuma. Kun gane maganar? Bayan ya ce waɗanda ba su da rabo ne suke sa irin wannan kayan, yanzu kuma sai aka kawo masu kyautar irinsu. Fa uhudiya Umar minha hullatan, sai ya rabarwa da mutane. A cikin rabarwa mutanen da yake, sai bai Umar guda. Kun gane? Faja Umar ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah. Sai Umar ya zo wajen manzon Allah, ma'ana ya aika masa ne da ita. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba asta ilayya hazihi, kai ne ka tura min da wannan rigar? Wa qad sami'tuka qulta fiha ma qulta, bayan na ji ka ka faɗa abin da ka faɗa akan ta. An gane menene abin da ya faɗa akan ta?
Cewa waɗanda ba su da
Yawwa, cewa wanda ba su da rabo ne suke sata.
Shi bai san hikimar abin da ya sa.
Ƙala, sai manzon Allah ya ce, inni lam uhdiha laka litalbisa, ai ban baka kyautar wannan rigar ba dan kasa. Wa inna ma uhdituha ilayka litabi'aha aw litaksuha, ai aw litaksuha, na baka ita ne dan ka sayar ko kuma ka bai wani ya sa.
Cikin ɗan uwan shi arna ke.
Yawwa, cikin yan uwansa waɗanda ba su.
Arna shi an ba da.
Kun gane? Da Umar ya ji wannan tambayar, fa ahadaha Umar li akhin lahu min ummihi mushrikun. Sai Sayyidina Umar ya bai wani dan uwansa rigar nan wanda suke uwa ɗaya, shi kuma arne ne yana can wani gari. Kun gane? Wannan ne yake nuna karatuttuka ne da yawa a cikin hadisi. Na ɗaya, za ka iya bayar da abin da kai bai halatta kai amfani da shi ba, domin shi wanda za ka bai ya halatta ya amfani da shi a nasa ɓangaren. Kun gane maganar?
Kala ko ba don wanka ba.
Ko ba ɗan wanka ba.
Amma arne.
Eh, shi ne. Ko ba don wanka ba.
Ma'ana shi in ka bashi, ka sadar da zumunci, ka kyautata masa, kai a naka ɓangaren kuma abin kana kyamarsa. Akwai abin da yake kai tsaye kai a gurinka abin kyama ne, ko da a shari'ar musulunci ba haramun ba ne kaɗa.
Eh, ba ka buƙata.
Kun gane? Akwai abin da a shari'ar musulunci kaɗa'an ba haramun ba ne, amma ni a ɓangare na banna son yin amfani da shi. Misali, ni sai ka bani irin wando wanda za ake zanzaro mai ɗan abin nan a gwiwa kamar ya kufa a sabo ne.
Eh, okay, wanda ake yi yanka.
Ko ga yawa ka gane, da wata ɗan riga yar mai tsitsiya ce, amma wajen 10,000 ake sayarwa ko sama da haka, da fesin kaf misali, sai ka kawo min ka ce, malam, ga wannan, da Allah me zan yi da wannan abu? Amma waɗanda suke sawa sawar a wurinsu ba haramun ba ne. To saboda haka in ina da wani ɗan uwan ɗan uwana ko ɗan ɗan uwana.
Akramakallah, banda wayena.
Eh?
Banda wayena.
To ko ina da wani amini kaburi.
Eh, yadda za mu fahimce.
Kun gane ai?
Now.
Kaga zan iya bashi, shi in na bashi gani yake na bashi abin kirki. Ni kuma a guri na ba wata rana da zan yi aiki da shi. Ka gane? Ko da yake na taɓa zuwa wani gari a Kigwe yake, a Kigwe. Can jihar Imo ne ina ji. Imo ne. Zan hau mota in shiga wani ƙauye. Sai aka ce, to malam, wannan shigar taka fa sai dai a canja ta. Wallahi sai da aka kawo mai shadda wando da haka. Da fesin kaba na haka. Tukunna muka shiga. Suka ce kuma an kai ka ci magani.
To, ka doki.
Eh, kar a gane ba ne. Wallahi. Kwarai kwa. A Kigwe sunan garin. Arnan wajen suna da
Shi wannan akwai yanin kula ga gama nasu kenan.
Yawa, wata local government ce a cikin jihar Imo. Imo ne da ka ɗan yi gaba hakan nan kuma ka shiga Abia. Sai da aka kawo min shadda wando da fesin kaban na sa tuku. Na ci magani na hau mota. Na ce waɗannan kan su ma ga ranar su.
In ka je gari kowa da bindi.
To ya za ka yi?
Kai ma sai ka.
Sai ku sa naka
Allah kyauta.
Amin.
Saboda haka abin da hadisi yake nuna mana a nan wurin, Sayyidina Umar ya bai dan uwansa wannan riga, kaga ya sadarwa da dan uwansa kafiri zumunci ta hanyar bashi wata hadiya. Shine karatu.
Shi kuma manzo Allah ya wayan mai da kai.
Shi kuma manzo Allah ya wayar da kai.
Don da ya taho na san a cike kila.
Eh.
Yan su da ba
Wannan shine.
Haka ne.
Ƙarshen ta ga yana iya musulunta.
Saboda haka zaka iya baiwa mutumin da yake yana da alaka ta jini da kai amma kafiri kuma. Ka bashi wani abin amfani, ka kula shi, ka sadar masa da zumunci, wannan ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. Illa dai kuma kar ka bashi wani abu wanda yake ya shafi aƙidar addinin nasu, domin kaman kana taimaka man ne ya ci gaba da wannan addini. Ka gane maganar? To wannan shi. Babun ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Babun da manzo Allah yake magana akan cewa ku koyi nasabar ku, irin yanda wannan din zai taimaka muku ku sadar da zumuncin. Na faɗi wannan hadisin nan a cikin bayani, amma yanzu mun zo kansa kai tsaye. Ku koyi nasabar, ma'ana ka nemi duk yanda za ka yi ka san ƴan uwanka hagu da dama. Ƴan uwan babanka duk yawan su ka san su. Ƴan uwan babanka duk yawan su ka san su. Alal aƙalli ko dai baka da abin da zaka bai kowa a cikin su, to ya zamanto ko akan hanya ko ka haɗu da wani ka san yana da alaka da kai ta jini. Za ka yi maka gaisuwa ta musamman ba irin ta sauran mutane. Za ka tambaye shi ya iyalan gida, ya yaran namu, ya kaza ya kaza, sama da sauran mutane. In ka san nasaba ki. Kun gani? Da haka Allah ya saka iyayen mu da alkhairi, gaskiya su sun yi wannan aikin fa kanmu. Idan sallah ta zo, gida gida ake tura yara, ku je ku gaida suwa ne, ku je ku wani suwa barka da sallah. Wannan yawon da yara suke daga gidan suwana zuwa gidan suwana yana da nasa tasiri ba. Har yanzu gidajen da nake zuwa ina ƙarami na san su. Kuma har yanzu a cikin waɗannan gidajen ina jin ciwo a zuciyata in ga wani ya taso a wannan gidan kuma yanzu ban ma zumunci da shi. An gane? To amma yanzu zamani ne ma yake tafiyar da barka da sallah ma a daina. Kawai sai a riƙa ganin kaman ko wani kwaɗayi ne ko wani san abin duniya ne, don haka ku yi zaman ku kakkuje gidan kowa, ba kai gwaninta ba. Kun gane maganar? Kuma sai a game da mutum a titi ba san shi ma ce ba da barka da sallah. Kuma waccan ta asalin da za ta taimaka wajen sada zumunci an daina. A taƙaice dai akwai buƙatar a koyi nasaba. Ko yanzu ina gaya ma duk wanda ya girma da kakansa to ya fi sanin ƴan uwansa sama da wanda ya taso ba wani dattijo a kusa da shi. Wanda ya taso ba dattijo a kusa da shi bai san ƴan uwansa ba. Akwai wani abu ma da ƴan boko suke yi, shi ma yana taimakawa mutane su san ƴan uwansu. Shine family meeting ɗin da ake. A samu wani lokaci ko na sallah ko na babbar sallah, a ce duk wanda yake da alaka da gidan ya zo, a wuni a guri ɗaya, a ci abinci a sha, wani lokacin har a yi wata tattaunawa mata, ƴan uwan wanda ya samu matsala kaza a taimaka mar.
Ko wani ya samu matsala kaza, a zaunar da shi a yi mafaɗa, ko wani abu da ya shafi harkar zumuncin dai. Wannan abun yana da matuƙar muhimmanci gaske. An gane? To manzo Allah ya ce musan nasaban mu. Haddasana Amr bin Khalid قال حدثنا عتاب بن بشير عن إسحاق بن راشد عن الزهري قال حدثنا محمد بن جبير بن مطعم أن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول على المنبر. Jubair bin Mut'im shine yaji Umar dan Khattabi yana faɗa akan minbari, yana cewa ta'allamu ansabakum, jama'a ku san nasabaku, summa silu arhamakum, sannan ku sadar da zumuncin. Wallahi innahu la yakunu bainar rajuli wa bain akhihi shay'un. Wallahi in ba ku dage kun san nasabarku ba, abu zai shiga tsakanin mutum da wani mutum dan uwansa. Walam ya'lamu alladhi bainahu wa bainahu min dakhilati rahmi, bai san abin da yake tsakaninsa da shi ba na zumunci. Ko ba ku gane ba?
Dole sai a yi faɗa.
Ai dama abin da yake nufi kenan. Wani abu zai shiga tsakaninka da ɗan uwanka, wai ba ma ka san ɗan uwanka ba ne, sai ta ɓaci. Ka je gida ka faɗa, sai kakanka ya ce ai ɗan uwanku ne. An gane abin da yake faruwa ke. Law ya'lamu alladhi bainahu wa bainahu min dakhil rahimin la'awza'ahu dhalika an intihaki. Za ku yi rigima, ku yi yaga riga, ku yi menene, ku yi menene, amma da ka sa abin da yake tsakaninku, to da wannan ya hana ka kake ta alfarmarsa. Ba zai yiwu. حدثنا أحمد بن يعقوب قال أخبرنا إسحاق بن سعد بن عمرو أنه سمع أباه يحدث عن ابن عباس أنه قال احفظوا أنسابكم, ku kiyaye nasabaku, kar ka sake wanda yake dan uwanka ya zama ba dan uwanka ba. Shine ma na kiyaye yan uwantaka. Idan kana zuwa masa yana zuwa ma, kana ji a jikinka wannan nawa ne, shi ma yana ji a jikinka kai nasa ne, nasaba ta nan. Amma idan kowa ya watsar da kowa, yanzu dan uwanka ya koma ba dan uwanka ba. An gane?
No.
Sai ya ce fa innahu la bu'da birrahimi idza qarbat, zumunci baya nisa in aka kusantar da shi. Kun gane maganar? Sannan wala qurba biha idza ba'udat, zumunci kuma bayya kusa in aka nisantar da shi.
Ƙwarai.
Kun gane maganar? Duk nisan yan uwantaka ka da shi, kakanka da kakan kakansa ne suke kaza, in kana kula shi yana kula ka, yan uwantaka tana nan. Amma ko uban ku ɗaya da mutum, in ka watsar da shi ya watsar da kai. Kun gane?
Kowa ya gaba.
Eh, wallahi akwai waɗansu mutane guda biyu, kowannensu ni abokin alaƙa ne a gare ni, amma ina gaya maka ɗayan, a'udhu billahi, in za ku yi zance da shi 10,
Zai kawo maka suka.
To in Allah da zance 8 a cikin 10 nan na zagin ɗan uwansa ne, na aibata ɗan uwansa ne, na wulaƙanta ɗan uwansa ne. Ka gani? Da kansa yake faɗa mu, ya ce wata ran babansa su yi musu faɗa, shi wancan ɗin da yake yi mun zancensa wansa ne. Babansa sai ya musu faɗa, sai ya ce sai na ji la'asar a cikin zuciyata, don haka sai na tafi gidan, na ce bari dai je mu gaisa da mutumin nan.
A taimake shi.
Wallahi ta da ya shiga gidan, gidan ɗan uwansa ne, ubansa ɗaya, shi ya sha nono ya bashi. Ta da ya je ya shiga gidan, daga kan 'ya'yan da suka isa aure zuwa wanda ake goyo na baya, ba ɗaya da ya sani su ba sani ba. 'Ya'yan ɗan uwansa ne uba ɗaya, amma an haifi yarinya har ta kai matsayin isa aure, amma ba ta sani. 'Ya'yansa ne, shi ne waliyinsu, shi ne maɗaurin aurensu, amma ba sani ba, kuma shi ma ba su san su ba. Sai duk ban gane su ba, kowace sai dai na kalli hancin in gane irin na wannan.
To kaga anan gurin zumuncin na kusa ne, amma ya zama na nesa saboda an nesantar da shi. To shine anan gurin yake cewa babu nisa ga zumunci in dai aka kusantar da shi, kamar yadda babu kusa ga zumunci in aka nesantar da shi. Ina fata kun gane. Sannan idan mutum ya zama mara zumunci, yana rage wa kansa yan uwa ba. Kun gane maganar? Shi kuma duk mutum so ake zama yana da yan uwa da yawa. Shi yasa in ka zo gari kana bako, to ka samu wata yarinya yar dangi a cikin garin ka aura. Yanzu kana da yan uwa da yawa a garin ke, saboda su yan uwan suna taka wata irin rawa a rayuwar mutum. Ko ba wani abu za su baka ba, a mutum ya gan kama a zuciyarsa ya ji kai makusancinsa ne, wata riba ce. To kuma kai yanzu kai ne kake da yan uwan naka na jini, kuma duk ka watsar da su gaba ɗaya sun tarwatse, ai ba a ci riba ba. Allah ya datar da mu. Sai ya ce wa kullu rahimin atiyatin yawmal qiyama amama sahibuha tashhadu lahu bisila. Kaji inda magana take ba. Dukkan zumunci yana zuwa ranar alkiyama yayi wa mai sadar da shi shaida. Ya Allah, wannan mutumin ina shaidawa cewa shi mai sadar da zumunci ne. Za ta zumunci zai shaida ga mai sadar da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Kun ji? In kana yasulaha, ai in kana wasalaha, in ya sadar da ita din kenan. Wa alaihi bi qati'atin in kana qata'aha. Zumunci kuma zai tsaya a gaban Allah yayi shaida ga mutumin da yake yanke shi. Ya Allah, wannan mutumin karka kula shi, shi ma baya kula ƴan uwansa a duniya. Da Allah ba ta ɓaci ba. Allah ta ɓaci. Allah ka dai taimake mu da sadar da zumunci. Allah ka gyara halayen mu, shirye da mu. Ina ganin nan zamu tsaya, sai gobe mu ci gaba da littafi na gaba, tare da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ci. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah ya ba mu ikon mu zama masu sada zumunci. Allah, in mun sada zumuncin, Allah ka karba mana. Allah, amfanin da yake ƙarƙashin sada zumunci, Allah ka haɗa mu da shi. Allah, uquba da laifin da yake ƙarƙashin yanke zumunci, Allah, in ma mun yi a baya, muna roƙonka afuwa. Allah ka gafarta mana. Ban sani ba ko akwai tambaya.